Ahmad Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya yi mana bishara da samuwar Shehu Ibrahim. Shi yasa wato Allah subhanahu ta'ala, ita karama da kake ji da kaninta, wato asalinta ƙudura ce. Bayyana Shehu Ibrahim a duniya cikar karamar Shehu Ahmadu Tijjani ce. Bayyanar Shehu Ibrahim cikar karamar Shehu Ahmadu Tijjani ce. Ita kuma karama idan ka koma bayanta daga mu'ujiza ta ci. Ita kuma mu'ujiza in ka koma bayanta daga ƙudurar Allah take. Na san wani abun in ba ka ɗan buɗe bayaninsa ba, ba za a gane ba. Misali, ita asalin bushara, Allah subhanahu ta'ala shi ya fara nuna wa duniya bisharar zuwa wani bawan Allah. Idan wani bawan Allah zai zo nan gaba, amma ba a haife shi ba, Allah subhanahu ta'ala sai ya bisharar samuwarsa. Misali, ita wannan ƙudura da nake magana a kanta, Allah subhanahu ta'ala shi ne wanda ya ƙaddara wannan ƙudura ga Annabi Zakariya. Mai Allah ya ce? Ya Zakariya, inna nubashshiruka bi gulam ismuhu Yahaya. Allah ya ce, ya Zakariya, ina maka bishara da samun wani ɗa, shine Annabi Yahaya. Kafin wannan Yahayan ba mu taɓa sa wani suna Yahaya ba. Kaga wannan ƙudura ce Allah subhanahu shine Annabi Zakariya ma ya ce, to ya Ubangiji, bayan ƙashi na yayi rauni, fata ta ya mushe, na tsufa ne kaza, ta yaya ɗa zai samu a gare ni? Rabbi ja'alli aya, Allah samun aya. Allah ya ce to ga aya kaza, ga aya kaza, ga alama kaza da zaka gane samuwar Annabi Yahaya. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya bawo Annabi Zakariya Annabi Yahaya. Kaga Annabi Yahaya menene shi? Alkhairi ne shi ga Annabi Zakariya, kuma bishara ce shi ga Annabi Zakariya. Ka gane ai? To wannan ta sa Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddara ƙudurarsa ga Annabi Zakariya don samuwar Annabi Yahaya. Kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya yi bishara ga Annabi Ibrahim ga Annabi Ishaqa. Me Allah ya ce? Allah ce, kai ina Jibrilu, ina Mika'ilu, ku je alƙaryar Sodoma, alƙaryar Annabi Lot. A je a halakar da mutanen cikinsu, amma ku fitar da Annabi Lot da shi da masu imani, sai dai matarsa ita kaɗai, sai kuma waɗancan fajirai da suke fasikanci, amma garin a halakar da shi. Amma kan ku je alƙaryar Sodoma, ku fara biyawa tawadu saba'u wajen Annabi Ibrahim, wa basharnahu bi ishaqa nabiyya. Haka Allah ya ce mana Alƙur'ani, ku yi masa bishara da samun ɗa, shine Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa nan annabi ne kuma salihin mutum ne. Wanda ta sa Jibril, Mika'il suka zo ga Annabi Ibrahim, suka ce, ya Ibrahim, ai za mu je alƙaryar Sodoma ne, Allah ya aiko mu, za a halakar da su. Har ma Annabi Ibrahim yake cewa a Alƙur'ani, a cikinsu fa akwai Annabi Lut. Suka ce, ya Ibrahimu, mun fi ka sanin akwai Annabi Lut, za mu tsame shi, mu fitar da shi, mu kuɓutar da shi da shi da masu imani, sai dai matarsa ita kaɗai za ta zama daga cikin halakarku. To bayan sun gaya wa Annabi Ibrahim, sai me? Sai suka yi wa Annabi Ibrahim bishara da samuwar Annabi Ishaqa. A wata ayar can gaba Allah ya ce mana, wa mar'atuhu qa'imatin, matan Annabi Ibrahim tana tsaye, ita ce Saratu. Ai fa dhahikat, sai ta yi dariya, wai tana mamaki na cewar za Annabi Ibrahim zai samu ɗa. A tunaninta ma ita ko Hajara ce za ta haihu. Sai Allah ya ce, fa basharnaha bi Ishaqa, ku yi mata bishara Da samun ɗa, shine Annabi Ishaqa. Wa min wara Ishaqa Yaquba, a bayan Ishaqan ma akwai ɗan jikanta Yaquba, kamar yadda Allah da ya ba mu labari. Wa mar'atuhu, tana tsaye, matar Annabi Ibrahim ita ce wato Saratu, tana tsaye. Sai Jibril ya ce, "Ya Saratu, Allah ya ce mana mi miki bushara da samun ɗa, shine Ishaqa." Ai fadahikat, a sai da Saratu kawai sai ta yi dariya. Dariyar da ta yi ma Allah sai ya ɗauko ta yake ba mu labarin a cikin Alƙur'ani. Allah ce sai ta yi dariya, ta ce, "Allah kenan, yadda na tsufa ɗin nan, ƙashina ya rauni, fatata ta yamushe, gashi na ya furfura, gani na ya rauni, ji na ya rauni, din na ta kwarkwashe, na tsufa, ta yaya zan haihu?" Sai Allah ya ce, "Au, mamaki ma take za ta haihu? To ku gaya mata wa min wara Ishaqa Yaquba, ku ƙara mata ma da wani abun mamakin, a bayan Annabi Ishaqan akwai jikanta ma Yaquba sunansa, zai zo shi ma nan gaba." To kaga wannan ba ƙaramar ƙudura ba ce ba, ba ƙaramar ƙudura ba ce ba a ce wannan dattijuwa ta kai shekara 80 ko 90 a ganta da ɗa, a ce, "Ajiya, wannan ɗan wa?" Ta ce, "Ɗana ne." A ce, "Yaushe kika?" Ta ce, "Wallahi jiya jiyan nan." Ai kaga da abun mamaki, ka ga mace tsohuwa ta yi tukub, ta rankwafa, ta lankwashe, ka ganta da ɗa, "Wannan ɗan waye?" A ce, ta ce, "Ɗana ne." "Ɗa kuma yaushe kika?" Ta ce, "Jiya." Kaga za ka ga abun mamaki. Don mu ko yanzu a al'adunmu, idan ka ga mace ta tsufa, ka yanke mata tsammanin haihuwa, ita ake cewa aƙima, wacce ba za ta haihu ba. To amma ƙudurar Allah, sai Allah ya ce, "To za mu juya wannan abin don ƙarfin ƙudurarmu mu ba ta ɗa." Kamar Sayyida Maryam, Allah ya mata bishara da samun ɗa, shine Annabi Isa. Alƙur'ani ya ba mu labari, ga ayoyi nan daban-daban. Haka mala'ika Jibrilu ya zo ya yi mata bishara, "Inna nubashshiru bi gulami, mune miki bishara da samun ɗa." Wane ne shi ɗan? Shine Masihu. A sai da Maryam ta ce, "Ta yaya ɗa zai zamo a tare da ni?" Ta ce a Jibrilu ya ba ta ayoyi, gashi nan Alƙur'ani duka ya ba mu labari. To a taƙaice kaga wannan bishara ce Allah ya yi mana a cikin Alƙur'ani, yake ba mu labarin yadda ya yi bishara ga annabawa da samuwar ‘'ya'yayensu annabawa. To kaga wannan ƙudar ita ce Allah subhanahu ta'ala ya ɗan saisaita ta, Allah subhanahu ta'ala sai ya danƙa ta a hannun Sayyidul Wujudi, Qiblatul Shuhudi, Kanzil Lahil A'zami, Kanzil Mudalsami, Nurul Huda, Baharun Nada, Salimul Ida, Haikalun Nada, Shamsul Huda, Muhammadu Rasulullah Alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah subhanahu ta'ala sai ya danka ta a hannun manzon Allah. Da ta zo hannun Annabi, sai ya juya ta, ya sarrafa ta, sai ta koma mu'ujiza. Kaji fa, asalinta kudura ce, Allah subhanahu ta'ala ya canja ta, ta da hannun manzala, sai ta koma mu'jiza. Tana zama mu'jiza. Na san wani zai ce, To shi kuma manzon Allah wace bushara ya tsaya? Ka ji bushara. Annabi alaihi salatu wasalam ya tara sahabbansa, ya ce, "Ya kusa baina, ina Abubakar, ina Umar, ina Usman, ina Ali, Amur Dadda'i, Salmanu, Sa'adu, ku zo, akwai wani bawan Allah zai zo a bayana, ana ce masa Awaisul Ƙarni. In ya zo, ku je ya yi muku addu'a, ku ce muku addu'a, domin addu'arsa karɓaɓɓiya ce, kai tsaye take saduwa zuwa ga Allah. Saboda me? Duk duniya babu mai bin uwa kamar sa. Da haka ina yi muku bishara da shi, ku je muku addu'a." Kaga Annabi ya bishara da samuwar wa Awaisul Ƙarni, amma a zahiri ina Awaisul Ƙarni? Babu shi. Amma Annabi ya bishara zai zo, kuma ya zo. Yadda Annabi ya ba wa sahabbai siffofinsa, mai kama kaza, mai kaza, mai kaza. Bayan wafatin Annabi, sai da na Abubakar shine halifa na farko. In ya zo aikin hajji, sai ya ce, "Kai, ya ku mutane waɗanda kuka zo aikin hajji, a cikinku akwai mutanen Yamani? Eh. Akwai 'yan alƙaryar Ƙarni? Eh.
Sai ya zo ya tambaye su, dalla a cikin ku akwai wani ana ce masa Awaisul Qarni? Sai su ce a'a, gaskiya ba mu ma san shi ba, babu shi. Haka dai, haka dai, har zamanin halifancin Sayyidina Abubakar ya ƙare. Zamanin halifancin Sayyidina Umar, shine halifa na biyu, shi ma haka, duk sanda ya zo aikin haji sai ya tambayi jama'a, ya ku jama'a, akwai mutanen Yamani? Eh. A cikinku akwai mutanen Ƙarni? Eh. Dala muna tambaye wani ana ce ma Awaisul Ƙarni. Haka dai shi ma haka dai. Sai wani lokaci sai na Umar yana tambaya, aka ce eh, akwai wani, amma duk da dai wannan bawa ne a cikinmu ma, gaskiya a matsayinka na khalifa muna ganin ba zai yi ma a ce ka neme shi ba, saboda wulaƙantacce ne, ƙasƙantacce ne a cikin. Ya ce yana ina? Ina son na gani. Suka ce a hawa khalifan manzan Allah, ai ba zai yi ma a ce kai kamar ka neme shi ba. Ya ce ku nuna mun a ina yake. Suka ce kaga can bayan gari. To ai yana nan bayan gari, yana can yana kula mana da dabbobi. Ya ce to shikenan. Kaga ya samu wasu daga cikin siffofin da Annabi ya gaya musu. Wannan ta sa dare na yi, sai da na Umar kawai sai ya tashi, sai ya tafi inda Awaisul Ƙarni yake. Yana zuwa ya canza tafiya, ya canza magana, yana zuwa ce salamu alaikum. Awaisul Ƙarni yana cikin dabbobi yana sallah na fulfuli, ya yi ruku'i, ya sujjada, ya tsaya gaban Allah. Ai Awaisul Ƙarni yana jin sallama, ai kawai sai ya sallame, kawai sai ya ɗauki sanda, ai shi ma kawai kiwo yake kai, wai zai irin basir nan. Sai na Umar ce a'a, kaga wallahi kai ne, mun gano ka yadda Annabi ya wasafa mana kai, wallahi haka kake. Ni ne khalifan manzon Allah, ni ne Umar. Ya ce in mun haɗu da kai, kai mana addu'a, domin addu'a ka karɓaɓɓiya ce, Annabi ya mana bushara da kai. Awaisul Ƙarni musu addu'a, sai ya ce to na ji kana cewa kun zauna tare da Annabi kun ya ce eh wallahi, ai ka gani nan, ni sirikin Annabi ne, na ci abinci tare da Annabi, na yi yaƙi tare da Annabi, na yi sallah tare da Annabi, kai duk wata mu'amala da za a yi na yi ta tare da Annabi, don haka na san Annabi ƙwarai da gaske. Awaisul Ƙarni ce a'a, ce wallahi ba ku san Annabi ba, ai da inuwar Annabi kuka zauna, ba da Annabi kuka zauna ba, da inuwar Annabi kuka zauna. Ya ce kamar yaya? Ya ce in tambaye ka, tun da kake tare da Annabi ka taɓa ganin inuwar jikin Annabi? Rana ta fito ta hasko, kaga yau ga inuwarsa? Ya ce ban taɓa gani ba. Ka taɓa ganin wata daren 14, 15 ya buɗe haskensa ya haska Annabi, ka ga inuwar Annabi a jikin bango ko a ƙasa? Ya ce a'a. Ka taɓa ganin wani haske ya haska Annabi an ga inuwarsa? Ya ce a'a. Ya ce abu na farko kenan. Abu na biyu, ka taɓa ganin ƙura ta taso ta hau jikin manzon Allah? Ya ce ban taɓa gani ba. Ya ce tun da kake tare da Annabi ka taɓa ganin ƙuda ya hau jikin Annabi? Kai ba ma jikin Annabi, Annabi ya cire rigarsa ya rataye ƙuda ya bi ta ga dubi naci da irin na ƙuda. Ka taɓa gani ƙuda ya hau jikin Annabi ko kayansa? Ya ce ban. Ya dinga bashi wasu irin ma'arfofi na Annabi. Ya ce ban taɓa gani. Ya ce to ba da haƙiƙanin Annabi kuka zauna ba, ai da inuwar Annabi kuka zauna, alayhi salatu wassalam. To kaga a taƙaice dai in datse saboda yanayin lokaci, an gane ai. Kaga wannan ƙudurar da Allah subhanahu ta'ala ya yi wa Annabi Isa, Annabi Zakariya da Annabi Ibrahim da Sayyida Maryam bushara da samuwar waɗannan ‘ya'ya, ita ce Allah subhanahu ta'ala ya sanya ta a hannun manzon Allah ta zama mu'ujiza. To wannan mu'ujizar ita ce Allah subhanahu ta'ala ya ɗauko ta, sai Allah ya danƙa ta a hannun Sheikh Ahmad Tijjani Abul Abbas Qutbul Aqdab Gausul Agwasu Barzakul A'la.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Allah ya sanya ta a hannunsa. Da ta zo hannun Shehu Tijjani sai ta zama karama. Kaga asalinta ƙudura ce daga Allah. Ta zo hannun manzon Allah sai ta zama mu'jiza. Ta zo hannun Shehu Ahmadu Tijjani sai ta zama me? Sai ta zama karama. Shehu Ahmadu Tijjani Ya tara almajiransa, sahabbansa, muridansa,